إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصل اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daukacin jama'a musulmi da kalara a wannan majalisi, haraba Angoro Goran da Bawul a birnin Sokoto, a wannan yini na yau, wanda shine yini na 8 ga watan Ramadan, shekara ta hijira 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kwatancin 9 ga watan 4 shekara miladiya 2022. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da yardarsa ya mice muna halarta wannan majalisi kamar yadda muka saba bayan sallar isha'i da asham a cikin kwanaki wannan wata mai alkhairi mai albarka. Muna a wannan wuri ne domin sauraren fassarar littafin Allah mai girma, ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi da ake so a wannan wata. A madadin dukkanin 'yan uwa musulmi kallar a wannan wuri, ina amfani da wannan dama domin kadama da karatu namu zai gudana a yau insha Allahu. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa da Rama Idris Abdulrahman Gashiwa su ne za su jagorance mu ga abin da za mu saurara. Muna fata tare da addu'a Allah ya sa mu fa'idantu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan yammaci, wato bayan wunin Asabat, Asabar 8 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Muna wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma unguwar Rogo a birnin Sokoto domin gabatar da karatun Alkur'ani da fassara gwargwadon fahimta. Muna roƙo Allah shi muna muwafaka, ya kuma rubuta mana cikin mizani, ya ba mu ikhlas, ya kuma yi sakayya da alkhairi ga dukkan masu jagoranci da ɗawainiya cikin wannan da'awa. Muna cikin Suratu Al-Hujurat. Mun zo ƙarshen sura ko? Mun zo ƙarshen sura inda muke samu inda Allah subhanahu wataala yake bayani game da wayannan mutane da suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, suka bayyana musulunci amma bai kai ga zuciyarsu ba, kuma suka zo suna cika baki da wannan irin musuluncin nasu. Allah yake nuna musu ya fi su sanin abin da ke cikin zukatansu, don haka su daina da'awar imani, su dai da'awar musulunci shine suka ɗan kama, amma in suka dage za su kai ga imani, za su samu gyara. Dan irin haka akwai wanda ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam zai musulunta, amma ya ce fa shi ba zai ba wasu abubuwa ba, wacce shigo dai musuluncin. Aka karɓe shi haka nan. Ai da ya shigo sai da ma ya wuce wayannan abubuwan da ya ce ba zai iya yi ba, sai da ya basu ya bar kuma wasu abun da ma bai faɗi ba. Don haka musulunci daɗi ke gare shi ga wanda Allah ya ni'ima da cikinsa. Allah ya tabbatar da mu ga musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ƙulka ce masu, a tu'allimuna Allah bidinikum, kun sanar da Allah ne ga sha'anin addinin ku? Ku za ku ba Allah labarin matsayin addinin ku? Ai ma'aunin na hannun shi, ba shi za ka ba labarin imaninka ba, shi zai baka labari. Idan imanin ya kai shi ya sani, idan bai kai ba shi ya sani. A tukhbirunahu bima fi dama'irikum, ma'ana za ku ba Allah labarin abin da a cikin zuciyarku ne, shi da komi a fayyade yake gare shi. Wallahu ya'lam ma fi samawati wa ma fil ard. Allahu akbar. Ba wai ƴan ƙoƙon zuciyarka ba, abin da ke cikin sammai duka da abin da ke cikin ƙasai duka Allah ya sani. Don haka la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da ke ɓoye ga Allah. Kai dai ita ƙoƙarin gyarawa ka samu shiga. Wallahu bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani ne ga dukkan komai, har abin da ya fita sama da ƙasa ɗin ma Allah ya san komai. Don haka Allah ya siffantu da kamala a wajen ilimi da sauran siffofinsa maɗaukaka. Yamunnuna alaik.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Allah ya ce yamunnuna alaika, suna maka gori ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, An aslamu, cewa sun musulunta ba da an yaƙe su ba, su suka kawo kansu suka karɓi musulunci, ba a sha wata fama da su ba. Wai sun yi ƙoƙari kenan, tunda dai sun kawo kansu ne suka musulunta, ba zuwa aka yi aka yaƙi da su suka ga uwar bari suka shiga musulunci ba. Don haka su fa suna da ta faɗa, suna da magana da za su faɗa, ba fa matsa musu an kai ba, su suka kawo kansu. Allahu akbar. Ya'udduna islamahum minnatan alayka ya Muhammad. Kaga irin wayannan mutanen, wai su musuluncin su ma suna ganin abun gori ne gare ka, kamar sun taimaka ma ne suka musulunta. Subhanallah, wannan aikin jahilci kenan. La ya'lamuna, ba sani ba ne, ba su ma san muhimmancin abun ba. Kamar mutum ne ya zo ya kawo maka yaƙi ka rinjayi maƙiyanka, sai ya ce ai ya taimaka ma ne. To ba haka ba ne, ka shiga musuluncin kai ni'ima ce aka yi maka, kai ya kamata a yi maka gori. Shi yasa Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah shi ke da abun gori, shi yasa ya ce balillahu ya munnu alaikum. A'a, Allah shi ke muku gori, shi ya cancanta ya muku gori akan kun samu ya shirya da ku har kun shiga musulunci. Don haka ya ce kulka ce la tamunnu alayya islamakum, kada ku yi mani gorin musuluncinku, bai dace ba. Fa inna naf'a zalika ya'udu alaikum, domin amfanin musuluncin wa zai same shi? Su za su samu abinsu. In ka shirya don kanka, Allah ya ce, in ka ɓace ma don kanka, in ka yi mai kyau don kanka ne. Kamar yadda ya faɗa cikin hadisi, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Allah ya ce ya ku bayina, yanda duk kun taru kun zama mutanen kirki, zuciyarku ta zama zuciya guda, kowa ya zama mai tsoron Allah kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba abin da aka kara mu Allah. Inda kuma za a taru duka sama da ƙasa, mutane da aljannu, duk kowa ya koma kamar shaidan ko kamar Fir'auna, ba abin da aka rage ma Allah. Allah bai da matsala. Don haka innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Wayannan ayyuka ka shiga musulunci ka yi ta ibada kanka kake wa. Balillahu yamunnu alaikum, Allah shi ke yi muku gori, shi ya cancanta ya muku gori, ya ce ku ba ku da wani abin da kuka yi, shi ya shiryar da ku. Kullukum dallun illa man hadaituhu, haka Allah ya ce a hadisul qudsi, duk batattu kuke sai wanda na shiryar da shi. Shi yasa a can waccan sura, suratul nisa, ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Allah ya yi kyauta ga mu'minai da ya aiko musu da manzo cikin su, yana karantar da su Qur'ani da ayoyi da hikima, wanda da suna cikin bata, kenan ya tsamar da su. Kaga shi ya cancanta ya gori. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi yaƙin Hunain, aka samu ganima mai yawa, sai ta ɗiba yana ba sabbin musulunta, ya ƙyale tsahin musulunta, tsahin wanda suka daɗe da musulunta, muhajirun ya ƙyale su, da ansar ya ƙyale su, ya taba su Abu Sufyan wanda suka musulunta jiya jiya, kuma ya zama duk 'yan Makka ne. Sai 'yan Madina suka koma gehe suna gunguni, suna cewa annabi ya koma gida, annabi ya koma gida, 'yan Makka kawai yake ba dukiya. Da labari ya ishe shi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa ya ce ya tara su, da aka ba shi labari sai ce labari ya zo mini ga abin da kuke cewa, na koma gida dukiya kawai mutanen garinmu nake ta ba. Sai yake ce masu Ashe ba cin muku kuna batattu ba, Allah ya shirya da ku sanadina? Ashe ban cin muku kuna kaza, Allah ya muku kaza ba? Ya yi ta faɗin abin da Allah ya yi musu. Suka ce Allah da manzonsa su suka cancanci su yi gori, mu ba mai isa mai gori ba. Kaga wanda suka gane kenan. Sai ya ce to bayan haka ku sani ya ku 'yan Madina, in ba dan ya ce inda duniya za a kasu biyu, ga 'yan Madina nan ga sauran mutanen duniya nan, ya ce layin 'yan Madina zan shiga. Ya ce ka in ba dan falalan hijira ba da na zama nima dan Madina kawai. Ya ce ya ku 'yan Madina, yanzu bai zama alheri gare ku ba a gama wannan taro kowa ya koma da raƙumma da awaki, ku kuma ku koma da manzon Allah garin ku? Ai kun fi kowa ganima. Ya suka ce wallahi mun yarda da rabon Allah da manzonsa. Kaji muminai kenan, allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Amma wayan ga da ke shakku yanzu yanzu suka shiga, wai suna kuri suna ganin su sun taimaka ne sun musulunta. Balillahu yamunnu alaikum, Allah shi ya cancanta ya muku gori, an hadakum lil iman, dan ya shirya da ku a musulunci. Wannan ba karamar kyauta ba ce, babbar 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 kyauta kenan ta Allah ya baka imani ka zan mumini. Wannan kai gode ma Allah kawai, baka da bakin magana, domin sakamakon da za a baka kai ma sai ka je ka gane wallahi kai ba kai komi ba. Aljanna aikin ka bai sayanta. Don haka wayannan mutane Allah yake musu gyara, in kuntum sadiqin, in ma kun zama masu gaskiya ga imanin, to Allah shi ya baku, ba ku ga ba kanku ba. Sai Allah ya ce inna Allah ya'lam.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Sannan Allah ya ƙara bayyana musu sha'anin ilimin Allah ya wuce da suke tsammani. Inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ard, lalle Allah yana sanin abin da ke ɓoye a cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Samman nan fa ba ƙananan abu ba ne, abubuwa ne wanda Allah ɗaya san abin da ke ciki. Allah kuma ya san abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya. Wallahu basirun bima ta'malun, kuma Allah mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Yuhsi alaikum a'malakum, Allah na lisafa muku ayyukanku, komi ana nan ana rubucewa. Summa yuwaffikum iyyaha, sannan ya cika muku wayannan ayyuka. Faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya samu alheri ga sakamakonsa ya gode ma Allah, Allah ne ya bashi. Wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa, wanda ya samu kishiya alheri, sharri kenan, to kada ya zargi kowa sai kanshi. Wannan shine ƙarshen wannan sura, Suratul Hujurat. Tana da alaka da farkonta munasaba, domin ta fara da karantar da mutane sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda za su zama masu ladabi a gare shi, kada su yi muhawara a gaban shi, kada su yi mai hito na hito da magana, kada su daga sautin shi ya hina su. Aka karantar da su ladubba, su zama masu biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, masu ladabi, masu kuma tawadu'i gare shi sallallahu alaihi wasallam. Tarihi kuma da irin wannan maudu'i, wayansu da suka zo su ma suka yi karan tsaye, su ma sun zo sun yi garo garo. A wayannan masu suka yi garo garo, ko ba haka ba? Wayannan da suka zo ma suka musulunta ma musuluncin ma sama sama, har ma suka zo suka cika baki kuma. Kaga abin da ta fara da shi din kenan, ana karantar da mutane su ladabtu. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku shige gaban Allah da manzonsa. To ai wannan da suka yi wannan abin sun shige gaban Allah ko ba shige ba? Sun shige gaban Allah da manzonsa, har suna gorin musulunci da suka yi. Saboda haka su ma ana jawo su ne su dawo su bi Allah. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, domin Allah ya san abin da ke cikin zukata. Abin da aya farko ta rufe da shi kenan, inna Allaha sami'un alim. Wannan kuma ta rufe wallahu basirun bima ta'malun. Saboda haka wayannan sunaye duka suna da maudu'in muraqaba, as-sam'u wal basaru wash shahada.
Wal muraqaba. Allah ya kira kan shi sami'un ne, basirun ne, alimun ne, shahidun ne, raqib. Duk sunayen shi ne, dukkan su suna maudu'in muraqaba ne. Kasancewa ba abin da za ka yi wanda ba gaban Allah ba, ba abin da za ka yi Allah bai ji ba, ba abin da za ka yi Allah bai gani ba. Don haka sai su haifar maka da muraƙaba, ka san Allah na kula da kai, kai ma sai ka yi abin da yake so, ka nisanci abin da ya hana. Allah ya taimake mu da haka. Sai kuma suratu Qaf wal Qur'anil Majid.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Na'am. A idza bitna.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Suratu Qaf, wannan sura sunanta kenan, sura ce ta Qaf saboda ma da shi ta fara. Wannan Qaf harafi ne cikin harufan hija'iyya. Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Allah ne mafi sanin abin da yake nufi da wannan harafi. Sura ce kuma da ta sauka a Makka. Malam ya ce sai aya ta 38 ita ce madaniya. Ayoyinta kuma 45 ne. Kuma ta sauka ne bayan suratul Mursalat. Suratul Mursalat a tartibi na sauka, ba na rubutawa cikin Ƙur'ani ba, amma abin da yake rubuce tana bayan suratul Hujurat kamar yadda muke gani. Wannan sura ta tattara ne ga maudu'inta maganar makoma, mutuwa. In an mutu za a mutu, za a kuma tashi, kuma za a yi hisabi, wayansu su je aljanna, wayansu su je wuta. Allah ka ba mu aljanna. Da halittar mutum, yadda Allah ya halicce shi daga asalinsa har zuwa inda yake yanzu, duk abin da yake maudu'in sura kenan. Tana tabbatar da aƙida ingantacciya ta imani da mutuwa da tashin alƙiyama, wanda yana daga cikin rukunan imani, daga cikin rukunan imani guda shida, al'imanu bil yawmil akhir. Wannan sura malamai sun ce ita ce farkon hizibi na mufassal Alƙur'ani. Sahabbai suna da izifi guda bakwai cikin Ƙur'ani. Asali hizifi hizifi da suke da shi na muraja'a an kasa shi kashi bakwai ne. Akwai na farko, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu. To wannan daga Ƙaf zuwa suratun Nas, min aljinnati wan nas, shine juz'i hizibi na ƙarshe. Yanzu Ƙur'ani hizibi nawa ne muke da shi? Hizifi 60 ko? To wannan istilahi kenan, amma akwai istilahin da ke nuna cewa izihi bakwai. Haka sahabbai suke muraja'an shi, suna ƙoƙari wani kullum sai ya karanta ɗaya daga cikin wannan hizifin. Shine malaman ulumul Qur'ani suka taƙaice shi da cewa fami bi shauqin, fami bi shauqin, fa'un da mimun da ya'un da ba'un da shinun da wawun da qafun, guda bakwai kenan. Shi fa'un ɗin nan yana nufin Fatiha, daga Fatiha kenan zuwa mimun zuwa Ma'ida kenan, sura huɗu kenan. Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa, sura huɗu kenan, izihi ɗaya kenan na wancan tsarin. An gane ko? Na wancan tsari ɗin. Sannan daga Ma'ida sai ya'un, Yunus, tun daga Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal, Tauba, shikenan sura bakwai. Su kuma shine juz'i izihi guda kenan. Fami daga ya'un kuma sai ba, Bani Isra'ila, suratul Isra. Wato tun daga Yunus har zuwa Isra'i shine izifi guda. Sai shinun, tun daga Yunus, tun daga Isra Har zuwa ƙarshen Furqan. Shine shinin fami bisha shine din na Shu'ara kenan. Sannan daga Shu'ara ya tafi har zuwa Wasafat, shi kuma izifi guda kenan. Sannan daga Wasafat har zuwa Qaf wal Qur'anul Majid, wannan surar da za mu tashi kenan. Wannan su ne hizihi guda bakwai, fami bi shauƙin. In son samu ne, mutum na da lokaci irin watan Ramadan, sai ya amfani da wannan izifi na guda bakwai, ya zama kullum ya karanta guda, kullum ya karanta guda a cikin watan Ramadan, sai ya riƙa sauke Qur'ani kwana nawa kenan? Wuni 7 kenan. Duk sati ya sauke, duk sati ya sauke, kaga za ka yi sauka huɗu kenan. To wani na iya kamar haka, wani na iya sama da haka. Don haka sahabbai sun kasance suna ƙoƙarin muraja'an Qur'ani irin haka. Sai ka ga duk abin da mutum ke yi, sai ya ga ya sauke wannan izifin a kowane wuni. Kaga Qur'ani zai taushi sosai. Saboda haka Qur'ani ibada ce, karatun shi ibada ce mai muhimmancin gaske. Wasu malamai sun ce a'a, wannan izifin na ƙarshe ya fara daga Hujurat, wannan sura da muka gama. Su ma suna nasu dalilai, amma wannan shi ya fi inganci. In ka duba tafsirin Ibn Kasir, farkon sura sai ce hiya awwalu hizbil mufassal alal sahih, ita ce farkon juz'i na mufassal akan magana mafi inganci. Haka Hafiz Ibn Hajar cikin Fathul Bari shi ma abin da ya rinjaye kenan. Haka shi ma Shekuna Al-Albani a cikin littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam da wasu rubuce-rubuce na shi ma yayi doguwar magana akan tabbatar da haka da dalilai masu ƙarfi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To shi kan shi mufassal, juz'in mufassal din an kasa shi kashi uku. Akwai diwalul mufassal, akwai ausadul mufassal, akwai qisarul mufassal. Akwai dogayen shi, akwai matsakaitan shi, akwai kuma gajeru. Dogayen mufassal daga wannan sura Qaf wal Qur'anul Majid har zuwa ƙarshen Mursalat, su ne diwalul mufassal, magana mafi inganci. Sannan na tsakiya daga Amma zuwa ƙarshen wannan Suratul Laili shine matsakaitan shi. Sannan daga Duha wa duha wa laili za su ja har zuwa minal jinnati wan nas shine qisarul mufassal. Da haka in kana karatu littafin fiqihu zaka ji sun ce sura sallah kaza a karanta diwalul mufassal, kamar irin asuba da azhar. Su kuma irin isha'i da la'asar sai a karanta matsakaita, daga Amma kenan zuwa wallaili. Su kuma wasu sallolin sai a ce a karanta ƙisarul mufassal, gajeru, su ne daga wadduha zuwa ƙarshe, kamar sallar magariba sai a karanta gajeru. Allah ya sa mu dace. To wannan sura shine abin na farko da za mu ɗauka daga gare ta. Sannan kuma na biyu, wannan sura tana cikin surorin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake karanta ta a cikin munasabat at-ta'abbudiyya, wato wasu ibadoji da suke tasowa na musamman, kamar sallar idi da sallar juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta wato wurin ƙira'ar sallar idi. Kamar yadda aka tambaye Umar dan Khattab, ya tambaye wani daga cikin sahabbai, ya ce wasu surori ne manzon Allah ke karantawa in ya zo sallar idi? Sai ya ce yana karanta Qaf wal Qur'anil Majid wa qatarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, wato suratul Qaf da suratul Qamar manzo Allah yana karanta su ga sallar idi, musamman sallar idi karama wannan da muke fuskanta. To ina limamai? Ai suna nan ko? Liman na kusa? Allahu akbar. Liman, sai ka shirya wannan sallar idi, sai ka karanta muna raka'a farko Qaf wal Qur'anil Majid, raka'a ta biyu iqtarabatis sa'atu wa inshaqqal qamar. Ba sani ba ko shugaba zai bari. Wata sunna ce wannan, wato suna cikin sunnonin da aka kashe gaskiya, wanda yana da kyau a raya su, amma sai an karantar da mutane sosai. Ka ko sallar juma'a ana son akwai surori na musamman da manzo Allah ke karantawa ga sallar juma'a, wanda da yawa mutane ba su yi. Suratul wannan ma tana ciki.
Yana karanta daga sallar Juma'a. Akwai surorin da su yafi karantawa, Sabbihis wa Hadithul Ghashiya. Wayannan surorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan karanta su ga sallar Juma'a. Raka'a farko ya karanta Suratul A'la, raka'a ta biyu ya karanta Suratul Ghashiya. Amma idan aka yi su za a ga an yi mi an tsawaita. To sai haga liman ya yi dogo huɗuba, sai ya zo ya gajerar sallah. Akasi ne, akasin sunna ne. Abinda as sunna, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wato gajarta huɗuba da tsawaita sallah alama fiqihu ne ga limami. Alama wannan limami yana da fiqihu, yana da fahimta. Domin sallar me aka zo yi? In aka zo Juma'a, me aka zo yi? Sallar Juma'a ko huɗuba? Ta da sallar Juma'a da huɗuba, wanne ne gaba? Sallar ta hi ƙarfi bisa ga huɗuba. To amma yanzu mahi yawan an mai da hankali me ga me? Ga huɗuba he da me? He da sallah ɗin. Da yawa ma inda za ka yi dogo huɗuba ba a damuwa da kai, amma in ka yi dogo sallah kan ga Juma'a.
Ana kila saboda rana. Wasu na cikin rana kila.
To ai ko cikin rana ne ana huduban, huduban ma in ta yi tsawo a cikin rana, cikin rana ake. Ka lura? Ko huduba aka yi tsawo, ai wanda ke rana yana cikin rana. Kai dai rashin sabo ne da rashin sani. Yana da kyau mu gane wannan. Allah ya sa mu dace. A taƙaice ina bayyana mana cewa wannan sura tana cikin surorin da ake karantawa a cikin ibadoji na Idi, Juma'a ko abin nan. Sannan abu na uku, manzo sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba da wannan sura Qaf wal Qur'anil Majid. Akwai Ummu Hisham bintul Harith ta ce ban haddace suratu Qaf wal Qur'anil Majid ba sai ga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana karanta muna ita dukkan Juma'a, har ta ce kulla Juma'a. Wato saboda yawan karanta ta da yake yi huɗuba da ita, ita sai ta kama kamar kowace Juma'a da ita yake huɗuba, har ta kai ta haddace. Kuma kaga kenan suna zuwa Juma'a matan. Saboda haka wannan ma wata sunna ce, yana da kyau limamin Juma'a ya samu ko da can ba a rasa ba ya yi huɗuba da wannan sura. Idan ka zo kana iya, ya danganci yadda ya sauka gare ka, kana iya zuwa tsayuwa ta farko ka karanto ayoyin da kira'a mai taushi mai jan hankali. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Qaf wal qur'anil majid, bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al kafiruna hadha shay'un ajib. Sai ka ci gaba da tahiya. Kaga zai shiga zuciya sosai. To kana saukewa sai ka zauna, sai ka tashi raka zama tsayuwa ta biyu, sai ka tattara ma'anonin surat, ba sai ka bi ta ka fassare ko ina ba, sai ka tattara wasu, ka yi tafsirin maudu'i, tafsirin maudu'i kawai, sai ka tattaro wasu ayoyi kana bayanin abin da sura ke karantarwa, kana cintowa, kana cintowa, haka kai ga ƙarshe abin da ya sawwaka. To ana iya yin shi cikin ƙaramin lokaci idan liman ya shirya ma abun. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan ma yana daga cikin sunna da ya kamata kada a bari ta mutu gaba ɗaya, a riƙa ɗan farfadowa da ita. Allah ya sa mu dace. Sannan ƙarshen waccan Suratul Hujurat da farkon wannan sura shi ma yana da alaƙa ta hanyar maudu'insu. Wannan waccan Suratul Hujurat ta ƙare ne da jan hankalin mutane su fahimci cewa imani yana da matsayi. An fahimta ko? Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Mu'minai na gaskiya su ne wanda suka yarda da Allah da manzonsa da Qur'ani, babu shakku, suna da yaƙini akan imaninsu. Idan kuma wannan sai ta buɗe da akasin haka nan, ko jan hankali ga wanda suke da akasi. Su wane ne suka yi akasin haka nan? Su ne wayanda ma gaba ɗaya sun kafirce ma Allah. Sai Allah ya ce Qaf wal Qur'anil Majid, ina rantsuwa da Alqur'ani mai girma, wannan littafin kenan. Bal A'a, in ji malaman fiqh suka ce bari wannan zance. Ajibu, sun yi mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, saboda mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Shine wancan manzon da aka ba da labarin yamun nuna alaika an aslamu. Faƙalar kafiruna, sai kafiran nan suka ce hadha shay'un ajib, wannan littafi wani abu ne abin mamaki. Kaga suna shakku kenan. Allazina tabu kenan. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Ana buƙatar imani in za ka yi shi, ka yi shi gaba ɗaya babu shakku. Amma su wa'annan kafirai suna shakku game da Qur'ani, suna shakku game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan suka ci gaba da cewa a idza mitna, yanzu idan muka mutu, wa kunna turaba, muka kasance turba ƙasa, a ce kuma za a tashe mu? Wannan tambaya wato an shafe amsarta. Wato suna ganin cewa a inna lamab'uthun, yanzu idan muka mutu aka sa mu cikin ƙasa muka rube, za a sake tada mu? A inna lamab'uthun da khalqan jadida, za a sake tayar da mu sabuwar halitta? Kaga suna shakku game da me? Tashin alkiyama kenan. Suka ce zalika raj'un ba'id, wannan dawowa ce mai nisa akan gaskiya. Suna ganin abun bai yiwa, yayi nisa, yayi nisa, yana nesa ga ayyada da shi. Sai Allah ya ce
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Malamai suka ce a nan kafirai da suke musun tashin kiyama sun yi musun wasu abubuwa guda biyu ne game da Allah. Suna tuhumar Allah bai da ilimin da zai gano gaɓuɓuwan mutum idan ya mutu aka sa ciki ƙasa. Ina ya ga ilimin da zai iya gano inda ƙashi ya tafi? An sa mutum cikin ƙasa ya ruɓe, naman jikin shi ya ɓace cikin ƙasa, ƙashi ya ruɓe ya ɓace cikin ƙasa, ina fata ta tahi, ina ruwan jiki ya tafi suka tafi, ina jini ya tafi, ina tsoka ta tafi, ina gashi ya tafi. Sannan abu na biyu, sun yi musun ikon Allah. A ɗauka mato yana iya gane inda suka tafi, yaya zai ya dawo da su? Duk sai Allah ya ba su amsa. Na farko game da ilimin sai ce qad alimna ma tanqusul ardu minhum, haƙiƙa mun san abun da ƙasa ke caccanyewa take rarragewa da gare su. Duk inda ƙashi ya tafi cikin ƙasa, Allah ya san inda yake. Duk inda naman ya tafi cikin ƙasa, Allah ya san inda ya tafi. Sannan duk inda gashi ya tafi, kowane karin gashi ya tafi ƙasa, ba ƙasa ke cin shi ba, to Allah ya san inda ƙasa ta ci shi, na ta kai shi. Sannan haka jinin mutum da ya tafi da man shi da tsoka kai komi nashi, Allah ya san inda yake. Shine yake cewa ai mata akulu min ajsadihim, duk abin da ƙasa ke ci na jikunkunan gawawwaki, fala ya khafa alaina shay'un, ba abin da ya ɓace muna. Allahu akbar. Duk abin da ƙasa ta canye na jikin ɗan adam, Allah ya ce bai ɓace mashi ba. Ku ke ganin ba ku san inda yake ba. Suna ganin kamar su ne za a ce su je su dawo da abin, sai su ce to ina za mu je? In kai aka ce ka dawo da abin, ina za ka je? In ka tona kabari, in ka ɗebo, me za ka samu? Ƙasa. To a ce ka dawo da shi, ba ka iyawa. Baka san inda ya tafi ba, kuma ba ka iya dawowa da shi. To shi Allah ya sani kuma yana iya dawowa da shi. Qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce ai mata akulu, duk abun da ƙasa ke ci, min luhumihim, na nama tsoka kenan, wa absharihim, da fata, wa izamihim, da ƙasusuwansu, wa ash'arihim, da gashinsu. Me jam'in gashi? Me da jam'i ko? Duk inda gashin ya tafi, Allah ya san inda yake. Sannan karewa da karo ya ce wa inda na kitab, muna da wani littafi mahfuz, wato hafiz, muna da wani littafi mai kiyayewa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba mahfuzun an at-taghayyuri wat tabdil. Muna da littafin da komi irin wannan yana can rubuce, inda duk naman ya tafi an ma rubuta, inda duk ƙashin ya tafi an rubuta, inda duk gashi ya tafi an rubuta.
Duk abin da ya ɓace na jikin ɗan adam a cikin ƙasa yana can rubuce, kuma littafin da abin ke ciki bai canzawa, bai ɓacewa. Allahu akbar. Wa indana kitabun hafiz. Sai Allah ya ce mi?
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Bal a'a, ba wannan magana, su ba su san Allah ba. Kazzabu bil haqq, sun ma ƙaryata gaskiya ne, shine alqur'ani da ya zo da wannan bayani, ba su yarda da shi ba ne, shi yasa ba za su gano wannan abin ba. Wanda bai yarda da qur'ani ba, ya zai ya gano Allah? Saboda haka wannan matsalar su kenan. Lamma ja'ahum, lokacin da gaskiyan ta zo musu, fahum, don haka su kafiran, fi amrin, suna cikin wani al'amari, marij, mai rikici. Wani lokaci su ce manzon Allah tsafi yake yi, sihiri yake yi. Wani lokaci su ce mashi kahin, ai boka ne. Wani lokaci su ce mashi sha'ir, mawaƙi ne, ai ƙur'anin waƙa ne, ko kuma ai tatsuniya ce. Kaga ba su ma tsaya ga magana guda ba. Unzur kaifa darabu lakal amsal fadallu.
كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Allah ya ce wa manzo, ka duba yadda suka yi ta buga maka misali, su ce maka mai sihiri, wai kana raba uba da ɗan shi, kana raba miji da mata, kana raba masoyi da masoyi. In wannan ya zo ya ji ƙur'ani ya yadda, wanda bai yadda ba sai su rabu. A to ai gaskiya ce ta raba su. Wannan ya yadda da gaskiya, wannan bai yadda da gaskiya ba, ba dole su rabu ba? Ai wannan ba lahiyai ba, ba kuma sihiri ba ne, kuma an daɗe ana yin haka nan. Da inda gaskiya ta bayyana, kai kana son gaskiya ka bita, abokinka bai son gaskiya, kuka rabu, ai wannan kaga babu laihi. Wannan gaskiya ce kuma adalci ne, don bai kamata a taru a lalace ba. Don haka suna cikin rikici, ba su iya tsayawa ga magana guda ba. Su kan suna karyata juna. Sun taɓa haɗuwa, sai suka ce wai su tsaya su yi nazari su gano wani matsayi za su ɗauka in za su soki Annabi sallallahu alaihi wasallam ga jama'a, su manya kenan. Sai wani ya ce, to mu ce mutane ɗan sihiri ne. Aka ce, ka taɓa ganin yana bokanci? Bai taɓa bokanci ba. Ya ce, to mu ce mawaƙi. Sai ya ce, gaskiya na ji littafin nan bai kama da waƙa ba, dan shi littafi ne magana tana kama zuciya, kuma babu ƙarya ciki, kuma komi nashi gaskiya ne. Ce to mu ce mishi maƙaryaci. Ya ce, ka taɓa kama shi da ƙarya? Bai taɓa ƙarya ba. To kaga sun ƙure kansu su da kansu. Saboda haka fahum fi amrin marij, suna cikin al'amari na rikici, ba su da saiti, fala yastadi'una sabila, suna ta karauniya ne kawai, ba su ma san me za su tsaya gare shi ba. To sai Allah ya ce mi?
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Ƙasa fa?
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Tabsiratan.
تبصرة وذكرى لكل عبد
Munibe. Allahu akbar. In ba ku manta ba, kamar da na faɗa da malamai sun ce kafirai da suke musun tashin kiyama sun yi musun ilimin Allah, ko suna ganin bai san inda abubuwan nan suka tafi ba balle ya dawo da su. To ya bada ansa ko bai bada ansa ba? Ya ce mun san inda duk abin ya tafi, kaga ilimi ya samu. To kuma sun yi musun ikon Allah, to in ma ya sani ya zai ya dawo da su? Sai ba da ansa, ya ce afalam yanzuru ila sama, ba su yi kallo zuwa ga sama ba, su dubi sama mana su gani. Fauqahum, ga ta nan sama gare su, ba sai an nuna musu ba. Sama ba ta buƙatar ka ce wani ya tashi ka gani, ko haka ba? In dai sama za ka kalla, baka cewa wani ya jaye ka ga sama. Ga ta nan fauqahum, sama gare su, wai ba su kalle ta ba ne? Wanda ya yi ikon aje wannan sama babu gimshiki, kun ba ta canzawa, kun ba ta faɗowa, kun ba abin da ya riƙe ta in ba ikonsa ba, shi zai kasa tada gawa da ta mutu? Mai ikon riƙe sama ya aje ƙasa ta tsaya, ya za a ce bai ita da wanda ya shige cikin ƙasa ya lalace? Akwai ikon nan ko babu, jama'a? Akwai iko.
Afalam yanzuru ila sama'i fawqahum, ba su kallon sama da take bisa gare su, kaifa banainaha, su duba su ga yadda muka gina ta, muka ɗaga ta sama babu gimshiki, wa zayyanaha, kuma muka sa mata kwalliya da ado, aka yi mata ƙawa, tauraru, rana da wata da sauran tauraru da ke sama. Wayannan taurarun da ke sama su ma wasu duniyoyi ne manya-manya. Tauraruwan nan da yawa, taurarun nan sun yi duniyar mu girma kowace guda ɗaya. Duk duniyar mu aka haɗe ta, tauraruwa guda tana haɗe ta. Wanda ke da wannan iko shi za a yi ma wannan tunani a ce wai bai iya da mutum? Wallahi Allah mai iko ne, wanda ya wannan yana da iko. Wa ma laha min furuj, ga ta nan kuma suna kallo ba ta da kusahe, ba ta da wasu kafafe da za a ce ai ta tsufa ta yayyage, kamar yadda tsumma da yadda ka yi sabon yadi komi karhin shi wata rana sai ka ci mishi yayi mi ya huhude. To ita sama ga ta nan shekara da shekaru ba ta taba canzawa ba, kuma ba ta tsuho ba, kuma ba ta da kusuwaye. In ka ce ai tubun ga ruwa na faɗuwa, to ai ga girgije ne, girgije bai kai sama ba. Sama daban, girgije daban wanda ke ruwa. Allah mai iko ne akan komai. Wa ma laha min furuj. Wal arda, kuma su duba su ga ƙasa mana, madadnaha, mun shimfiɗa ta, gata nan ta tafi, duk yawon ka ba ka iyakarta. Wanda ke da ikon shimfiɗa wannan ƙasa shi za a ce bai iya ta da matacce? Wa alqaina fiha rawasiya, kun muka jefa duwatsu a cikin ƙasar suka riƙe ta dan kada ta motsa. Ta tsaya ko bata tsaya ba? Yanzu kana tsoron ka taka ta juye da kai? Baka shakkun wannan. Wanda ke da ikon haka ya za a ce bai iya da matacce jama'a? Wa ambatna fiha, kuma wani abu na uku, muka tsirar a cikin ƙasan min kulli zaujin, da kowane irin nau'i na tsiri, bahij, mai ƙayatarwa, mai kyawun gaske. Gashi nan da mai labu, da mai ganye, da mai babban ganye, da mai ƙaramin ganye, da mai kuma babban kunne itace, da mai ƙarami, da mai tashi tsaye, da mai tahiya kwance, da mai tsaka tsaki. Ga sunan mai daɗi da mai tsami da mai kowane irin ɗanɗano, ga sun duk Allah ya shimfiɗa su a cikin ƙasa. Wanda ya yi wannan ya za a ce bai tada matacce? Kuma tsirin nan da yake fitowa ya yi 'ya'ya kuma su faɗo ya su mutu su shige cikin ƙasa, kuma baɗi ya yi ruwa kuma su hito. A ya aka yi hitar da wannan tsiri bayan ya mutu? Ya za a yi a ce bai ita da matacce? Kaga duka wayannan ayoyi suna magana mi ikon Allah da ba su yarda da shi ba. In ma ya san inda abin ya tafi, to ya za a yi ta da shi? To ya yi wayancan abubuwa? Sai ka ba da ansa. Allahu akbar, Allahu ala kulli shay'in qadir. Sai ce tabsiratan, duka wayannan abubuwa abin lura ne, abin da za a yi nazari a gano ikon Allah ne. Wa zikira, kuma tunatarwa ne da wa'azi, li kulli abdin, ga dukkan bawa nagari, munib, mai komawa ga Allah da al'amarinsa. Wanda duka ga bai gano ba to shaƙi ne, mara arziki ne, jabu ne. Allah ya yi shi khabis, mugu, mara amfani, mara albarka. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Ga wani iko nan, wa nazzalna minas sama'i ma'an, kun mun saukar da ruwa daga sama. Sama ɗin ga wacce ake nufi? Minas sahab, daga girgije. Ayoyi da yawa na Qur'ani suna tabbatar da cewa daga girgije aka yi ruwa. Mubarakan, kuma masu albarka. Allahu akbar. Ashe ruwan sama suna da albarka da nassin me? Da nassin Qur'ani. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, mun saukar da ruwa daga sama kuma masu albarka. Don haka in ka samu ruwan sama sha abinka, akwai albarka. In kana son ma ka yi magani, haɗa da su, in dai da ruwa za a yi, akwai albarka. Ka yi wanka da su, akwai albarka. Babu ruwa masu tsafta kamar ruwan sama. Wa anzalna minas sama'i kuma ma'an dahura. Allah ya kira su masu tsalkakewa ma, ba wai masu tsarki ba, a'a, masu tsalkakewa ne. Su suna da tsarki kuma suna tsarkakewa.
Saboda haka ruwan sama suna da albarka. Shi yasa wayansu da suka gano wannan hikima, sai ga wani in damana ta yi, rizabowa yake wurin aje ruwan, ya tara su, ya tara su, zai tasha har shekara ta dawo.
Haka ake dam.
Yawa, shi yasa ma ake yin dam. Dam din da ake ai duk shi da ake tattarewa. Saboda haka yawa, don a samu ruwan su tsaya. Don haka ruwan nan masu albarka ne, mu nemi albarka a cikinsu, suna da albarka. Kuma duk abin da Allah ya ce yana da albarka, dole mu yi imani yana da albarka. Ai kuma mun ga albarka ko? Duk masarar da muke ci, ina ta samu? Doya da muke ci, ina ta hito? Duk abin da muke ci ai daga albarka kenan, yana cikin albarka din. Dan su ne in aka ɗauke su, ina za mu ci abinci? Babu. Wayan gama da ke ƙasa ka ci, a to ai ga dam nan, ina dam ya samu ruwa? Duk daga na sama ne. Saboda haka Allah ya ce mun saukar da ruwa daga sama masu albarka. Amma wani in boko ne yawa sai ya ce ai ruwan sama in aka sa microscope wai za a ga akwai kwari ciki, akwai wasu disease a ciki, don haka ba ya shan su. To kai karatun da kai kenan. Mu ko mun karanta wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Je ka ɗebi wanda ka yarda da su ka dafa, ƙwari su mutu, sannan ka sha, kuma ka ce baka ciwo, ka zauna baka ciwo. Duk da hidahin ruwa yana sa ba a rasa ciwo, dole a yi rashin lafiya. Saboda haka mun yarda da ruwa masu albarka ne, kuma muna shan abinmu. To Allah ya ce fa'ambatna bihi jannatin, sai muka fitar da, muka tsirar da gonaki, ma'ana shuke-shuken da ake shuka a gonaki, daga ruwan saman nan aka hitar da tsiran nan. Wa habbal hasid, da kuma ƙwayar girbi, alkama da sha'ir da sauran ƙwayoyi da suke fitowa su girma har a girbe, irin su masara da sauransu. Duka Allah shi ya yi wannan ta hanyar saukar da ruwan sama. Shin wanda ke da wannan iko a yi mamakin yadda zai tada matacce? Wannan dufa jan hankali ake yi su yadda da cewa Allahu qadirun ala an yuhyil mauta, Allah na da ikon tada matacce. Da sai Allah ya ce
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Bayan habbul hasid, ƙwayar da ake girbewa har a tara abincinta a aje ta shekara, irin su gero, masara, shinkafa, alkama da sauransu. Wan nakhala, kuma mun tsirar da itacen dabinai, basiqatin, dogaye, ga sunan masu tsawo, kamar da ya gabata a waccan sura, Suratul Fatahi, suna da tsawo. Al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce wato mawaqid hawamil, wato su shi kuma ya ce masu ɗaukar ‘ya'ya kenan, shi ya fasara da basiqatin. Amma mafi yawa suna cewa basiqatin ɗewalun shahiqatun, dogaye masu zarata a zuwa sama. Allah ya fitar da tsirran itacen dabino masu tsawo haka. Laha ɗal'un nadid, kuma suna da gunda mai dumbuje. Yawa, suna da gunda mai dumbuje, wato suna da hansari da ke hitowa har ya yi dumbuje, har ya zo ya zama rubabe-rubabe, har ya zama kuma ruɗab, wato ɗanye mai zaƙi, sannan kuma ya bushe ya zama tamru. Duk Allah subhanahu wataala duk shi yayi wannan abun. Shi dabino tun daga hitowan shi hansari har ya bushe duk abinci ne. To wanda ya wannan abu, ya za a ce ba zai iya wancan aikin ba? Duka Allah na ƙara bayyana musu abin da za su gane a hankali. Wannan hujja ce ta hankali wa, hujja ce ta hankali ake bayarwa don mutane su gane Allah na tada matacce, don su yi imani da akwai tashin kiyama, su yi imani da Allah, su bauta mishi don su tsira, don kashe musu azaba. Shin Allah bai iya abin da ya kamata ya yi ba? Allah ka ganar da mu. Na'am.
رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Rizqa maf'ulun li ajalihi. Wannan ruwan saman da aka yi, aka hitar da tsiri kaza da kaza da kaza da kaza, da itatuwa da ke da 'ya'ya kaza da kaza da kaza, Allah ya ce duk mun yi shi ne rizqan, don a samu abinci, don ciyarwa, lil ibad, gabayi, kamar yadda ya ce kullukum ja'i'un illa man at'amtu. Dukkan bayi ku sani masu yunwa kuke, sai wanda na ciyar da shi. Ni nake ruwa in hitar da tsiri, duk kuna can kuna bacci, don ku samu abinci, kamar yadda ya ce mata'an lakum wa li an'amikum.
Abin jin daɗi ne gare ku da dabbobinku. Rizqan lil ibad, qutan wa rizqan lil khalq. Wannan tsirin da ke fitowa sai ya zama abinci ga bayi, sannan kuma ya zama arziki. Ka gane ko? Arziki ne kuma abinci ne. Ka ci, ka ɗiba kuma ka sayar, ka sai abin hawa, ka sai gida, ka yi aure, ka yi kaza, ka aurar da ɗanka, ka kai ɗanka makaranta. Duk da wannan kayan gonan nan da aka yi maka ruwa, aka hitan ma da shi, aka ba shi rana, aka ba shi iska, aka ba shi abin nan taki, duk abin da yake buƙata Allah ya yi, har ka samu ka sayar, har ka zama mai mota kaza, mai mota kaza. Kaga ya zama abinci, ya zama arziki. Allah da ya yi wannan, jama'a, bai kamata a kaɗaita shi da bauta ba? Wa ahyayna bihi baldatan maita, kun muka raya gari matacce da wannan ruwan. Ma'ana ƙasar da ke da fari, da an yi mata ruwa sai ta rayu. Da kamar ta mutu ne, ga ta koma hili fallau. Kamar yanzu ka je dajin Sakkwato ka gani da sauran garuruwa, cikin rani muke, kowane gari, kowane gari dajin shi ya yi mi, ya bushe, hili ne fallau. Amma ya ka saukar da ruwa kwana biyu, sai kaga ya hitar da ganyayyaki, ya koma da rayuwa kenan, ya rayu kenan. Shine wa ahyayna bihi baldatan maita, muka rayar da mataccen gari da wannan ruwan sama. Da ya bushe, sai gashi ya koma ya hitar da ganye kore shar, ya koma kamar ba shi ba ne. Sai Allah ya ce mi? Kadhalikal khuruj. An kawo ga mahallin shahid, an kai ga maudu'in. Ya ce to haka nan za a hito da ku. Da Allah akwai wahala da Allah ya sha wurin hitar da tsirin nan? Tsirin nan yanzu ga dajin mu nan babu komi, in aka yi ruwa sai tsirin ya hito. Sai Allah ya zo ya kama wani tone-tone? Ruwa ne kawai yake saukowa sai a hito. To haka nan duk wanda ya mutu, radda za a tashi, innama amruhu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Ai kawai abin umarni ne kawai, zai ce kawai dukkan matacce ya tashi. Saboda haka ƙasa sai ta sako duk abin da ta canye, ya zo ya tattaru, ya koma jikin ɗan adam yadda yake, rai ya dawo ya shiga, kawai sai a tashi. Ba wani ɓata lokaci ba ne. Iza arada shay'an an yaqula lahu kun, kawai Allah ya ce haka za a yi, ku tashi. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati.
فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Ai busa ƙaho ne kawai, kuma wanda zai busa an sa an ba shi ƙahon, da ya busa za a mutu, kuma in ya sake busa kawai sai a tashi, ba ɓata lokaci. Fa iza hum qiyamun kwatsam, iza fuja'iyya kenan wajen malaman nahawu, iza ce ta kwatsam, da an yi haka tashi kawai za a yi. Kadhalika al-khuruj. Saboda haka za mu tashi, za mu gamu da Allah. Allah ya sa mu samu kyakkyawan gamuwa da shi. Allah ya gafarta muna. Kuma lokaci yayi, za mu kwana nan insha Allah. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillah wa salam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, muna roƙon kan ga taro namu, Allah ka sa mashi albarka. Abubuwan gada ka karantar da mu, Allah ka ba mu ikon aiki da su. Abinda an ka nema, Allah ka sa mu hannu. Malam da alaramma ne, Allah ka ƙara masa jagora, Allah ka taimaka musu. Shugabanninmu na addini na ƙungiya, Allah ka ƙara masa taimako, ka masa jagora. Wani daga cikin yan uwan shugaba da abokan shi bai da lahiya, yana kwance, Allah ka ba shi lahiya. Da sauran marasa lahiya mu duka, Allah ka ba su lahiya. Bukatocin mu duka, Allah ka biya muna. Allah ka ba ƙasar mu lahiya da zaman lafiya. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.